Yi da mutane wato giba a cikin addinin Musulunci haramun ne, kuma yana da matuƙar girman zunubi. Musulunci ya koyar da adalci, gaskiya da kulawa da 'yan uwanka na addini da mutane gaba ɗaya. Kamar yadda limamin masallacin Juma'a na Jami'ul Asasul Qur'an da ke Hotoro bayan ARTV, Sheikh Malam Aliyu Ahmad ya gabatar a cikin huɗubarsa akan giba wato yi da mutane.
Suna magana ne akan aibuka na harshe, musamman ma yi da mutane. Wannan al'amari ne da ya riga ya zama sha'i'i yayyawa a cikin mutane. Da ka yan uwa, a ji tsoron Allah, a koma zuwa ga Allah, mu sani cewa ita giba Allah ya haramta ta tsakanin musulmai a cikin Qur'ani, haka sunna ta manzon Allah ta hana yi da mutane. Allah yana gaya mana kar shashin ku ya ci naman shashi, ma'ana ai kar shashin ku ya da shashi ci ɗayan ku yana son ya ci naman dan uwansa ne bayan ya mutu. To ku kyamaci wannan ainihin al'ada, ku ji tsoron Allah. Allah subhanahu wataala mai karɓar tuba ne, mai jin kai bayansa. Mu sani cewa lallai ya kamata dukkan musulmi ya zama ya kiyaye wato harshen sa daga dukkan zance, sai dai idan zancen da ainihin maslaha za ta bayyana cikinsa.
Haka zalika Sheikh Malam Aliyu Ahmad Abdullahi ya ƙara da cewa yana da kyau musulmai su kiyaye harshensu da hannunsu, kuma ya kasance baya yin yaudara, zalunci, cin amana, cin zarafi, faɗa ko ƙage.
Annabi na cewa musulmi shine wani mutane suka kuɓuta daga ainihin harshensa da kuma ainihin hannunsa, ma'ana bai yi da su ba, bai sa kuma hannunsa ainihin ya cutar da su ba. Saboda haka annabi yana gaya mana cikin hadisi na Abu Huraira to duk wanda ya imani da Allah da ranar lahir to ya faɗi alkhairi ko kuma ya shiru kawai. Saboda ga wannan hadisi ne da Buhari suka da Muslim suka da kai, yana nuna cewa lalle ne mutum karye wani zance sai dai in zancen nan ya zama alkhairi ne, akwai maslaha a cikinsa. Amma in dai babu maslaha to ya bashi ne. A wani hadisi manzo Allah na cewa waye zai lamunce min abin da ke tsakanin labbansa da abin da ke tsakanin kafafuwansa, ni ko zan ainihin lamunce masa aljanna. Ashe lokacin da ka kare harshenka ko kare farjinka, to kana cikin lamari na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda annabi ya lamunce maka zaka shiga ainihin wato aljanna. Da haka ba a san mutum ya waita ainihin zance babu ambaton Allah.
Yana da kyau ya ‘yan uwa mu kare kanmu daga giba domin gujewa faɗawa fushin Allah, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya hani da ita. Fatima Adam Aliyu, MGR Broadcast.